Kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuma kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu. Masu kallon mu, kamar da muka yi muku alkawari tun satin da ya gabata, muna tare da Abdulrahman Dodo, wato wanda yake kuma shine wato shugaban masu tace labarai na jaridar ta Tabarau, wanda yake a satin da ya gabata mun faro shirin nan ta wato na sharhin jaridu tare da shi, wanda kuma muka yi alkawari saboda muhimmanci da kuma wato ababe da muke gani na alfanu da yawa wanda yake tare da shi na ilimi, muka ce insha Allah rabbi muka nemi wato izininsa da kuma yardansa a cikin lokutansa domin ƙara kasancewa a cikin wannan gida namu domin bamu wato ba tasa gudumawar. To alhamdulillahi, gashi cikin wannan mako a wannan rana ta ranar Litinin ya cika wannan alkawari ya kuma kasance tare da mu. Malam Abdulrahman, barka da shigowa cikin shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum assalam rahmatullah. To alhamdulillah. To idan muka duba abin da shafi ajami, sannan kuma muka dubi irin ƙoƙarin da kuke da kuma irin wayar da kan 'yan Najeriya, kusan za a iya cewa idan ka dubi wannan ɓangare din da yawa ma yanzu in ba wai mutanen da suka je karatun allo ba, za ga waɗanda suke irin karatun islamiyya zalla, za ga san ba za su iya gane wannan ajamin ba. Sannan za ka samu kuma su masu karatun allo din su kuma an bar su a baya, kasancewar sun takaita tunaninsu kawai a makarantun tsangaya, babu wasa irin faɗaɗa bincike da kuma nazari, wanda kuma watakila kasancewar rashin abun a kusa da su ko kuma kusa da su ne ya zama cewar abun nesa da su da yi ne ya zama cewar ba a samu wannan mafita ɗin. Kuma gashi ko ce ku ne kuka fito da jarida ta farko wanda ke Tabaro, wanda ke ita kawai zallan rubuce-rubucenta shine da ajami ake yin sa. Me ya ba ku daman kirkiran ita wannan jarida din, wanda kai ne shugaban masu tace labarai, ma'ana kai ne edito din wannan jarida din, wanda yake shugaban masu tace duka da labaran da yake cikin wannan jarida din? Me ya ja hankalin kuma shi wannan rubutu din, ya kuka faro shi, wani irin tunani kuka yi a kansa?
To alhamdulillah. Da farko kafin amsa maka gaba ɗaya ya kamata in yi wata shimfiɗa.
Na'am.
Masana tarihi sun tabbatar da cewa ya faro daga ƙarni na 11 zuwa na 16 bayan da musulunci ya ƙarfafa. Rubutun ajami yana tafiya ne tare da karatu na Alkur'ani, wanda duka al'amura ne na addinin musulunci.
Na'am.
To a wancan lokacin da aka ƙarfafe shi, an yi ne saboda isar da saƙonni tsakanin masarauta da masarauta.
Na'am.
Musamman mu a nan yankin Arewa, tun daga har zuwa lokacin daular Shehu Usman Dan Fodiyo bayan jihadin shi. Ko da kafin jihadin mutanen Borno sun riga sun yi amfani da ajami wurin rubuta yarensu ko harshen su na Kanuri.
Na'am.
To wannan kenan. To kaga inda a ce ba mu manta da tarihi ba, masu karatun tsangayar ba za su takaita tunaninsu ba. A wancan zamanin irin wa'annan makarantun su ne makarantu wanda za a baka tallafi na karatu kwatankwacin abin da ake ce ma scholarship.
Na'am.
To mantawa da tarihin da aka yi da rashin ɗabbaƙa shi, ko Bahaushe yana cewa da tsohuwar zuma ake magani. Kuma wata shekara ban manta, 1997, ina Saudi Arabia, Sarki Fahad ya wata lakca, duk larabcin da yi abu ɗaya ne mai muhimmanci na riƙe. Ya ce mallam ya qara'u tarikh lam ya ish, wanda duk bai karanta tarihi ba to hakika ba zai rayu ba. Ba ka karanta a shekara ta kaza an yi kaza ba, a'a, darasin da yake cikin tarihin. Inda mun san cewa ainihin sun yi amfani da ajami ne a matsayin kafa ta isar da saƙo, to ba za mu zubar da shi ba, za a iya amfani da shi a matsayin kafa ta yada ilimi. To kuma alhamdulillahi ya rayu, tunda Alkur'ani ya rayu har zuwa wannan lokacin. Har yanzu akwai mutanen da suke isar da saƙonsu ta hanyar ajami, wasiƙu da rubuce-rubuce kan abin da ya shafi harkokin kasuwanci. Kai hatta a nan Abuja inda kuke zaune, babban birni, ina tabbatar maka akwai mutumin da na sani ana ce mai Sani Barista a Utako. Duk cinikin da ya yana dan iya gane haruffan boko, amma dai dama makaranci ne na Alkur'ani. Duk cinikin da yana rubuta da ajami. Ina son ma in Allah da kafin in bar garin nan sai na tattauna da shi, in ji menene, kamar yadda ka tambaye ni menene ya sa ko ya zaburar da mu muka bullo da wannan a jarida tamu. Sannan wata matashiya da zan yi maka, ai marigayi Alhaji Abubakar Rimi zamanin PRP da ya ci gwamnan Kano, ina jin a jamhuriya ta biyu kenan, shi ya kafa gidan Turayam, gidan Sa'adu Zungur.
A nan sun fara yin wata jarida da ake kira Alfijir. A ciki kuma akwai shafuka wanda suke ware ko shafi don mu koyi ajami da Larabci. To sannan kuma kafin ita wannan jarida dai wannan tasu na san ita ce ta farko.
Ita Alfijir.
Eh, wadda dai take da wani kamfani na ɗab'i da sa hannun gwamnati. Amma mai cin gashin kanta, in ka ce mu ne na farko, zan iya yadda.
Na'am.
Eh, ba a taɓa
Kasancewar ita Alfijir kan ma bara a ce dukkanta a ajamin ba ne, kaman shafuka ne haka a cikin wata jarida, ko kuma gaba ɗaya Alfijir?
Gaba ɗaya haka ne, amma akwai inda suke ɗan ɗisa abubuwa na boko. Muka za ka iske ba ko ɗis wani abu da muka sa harafi na wato Latin da ake faɗa na ABCD. Eh, to amma wannan bai hana ba, tunda mu ma akwai shafi wanda Sheikh Malam Muhammad Awal Dan Kumbotso, wanda kamar shine editor in chief na wannan jarida, yana nan a cibiyar nazarin Alkur'ani a Jami'ar Ahmadu Bello, ya yi wani littafi da yake koyar da rubutun ajami da boko don masu karatun tsangaya. Sai na ba shi shawara cewa lallai a ci gaba da saka shi, ya fara ma haɗa jimla, saboda da ya fara saka littafin mutane sun tambaye ni. To wannan shine zan gaya ma cewa an yasar da shi ne saboda rashin sanin tarihi, amma mu kuma mun zaburo ne tunda har yanzu akwai mutanen da suke amfani da shi. Kuma sannan ina ganin cewa da hukumomin ƙasan nan, musamman mu a yankinmu na arewa, Allah ya sanya musu fikira da wayau na su isar da saƙonnin da za su karaɗe ɗaukacin al'umma a fanni na tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. To ajamin nan ba ƙaramar kafa ba ce, saboda yanzu an ce akwai yara sama da miliyan 10 waɗanda ba sa zuwa makaranta. To kaga ana ganin ana magana ne wanda bai iya harfa na ABCD ba, shi ne ake tunanin baya da ilimi. Amma hakika akwai wanda suna da ilimi kuma suna iya karanta wannan ajami. To idan da yanzu a ce kamar ita hukumar ilimi na bai ɗaya, UBEC kenan, a ce ta ware wani sashe nata na ilimantarwa da ajami, za ta iya haɗawa da bokon, almajiran su kansu za su yi sha'awa su, saboda shi rubutun ajami ya fi kama da Alkur'anin da suka yadda da shi, suka yi imani, suke karantawa, suke baro gidajen iyayensu domin su zo su koya. Kuma za ka iya saita tunaninsu daidai da za su tafi da zamani. Dukkan wani abu da zai iya tasowa su ma, misali kamar akwai irin wannan jaridar tamu, ko kuma kamar yadda na gaya ma a shiri na baya cewa hukuma ta wayar da kai ita ma ta ware sashi nata da za ta riƙa isar da sako da wannan ajami, ita NOA, National Orientation Agency.
Agency.
Kai duk wata hukuma da ka sani wadda take da tasiri, take son duk wani ɗan ƙasa ya kasance ana damawa da shi, ko ma'aikatan lafiya ce, kamar yanzu yadda ake maganar rigakafi, kaga mutane da yawa ba su yadda da shi ba, wasu kuma sun yadda da shi. To babu abin da ba a samun kuskure, tunda bincike ne na kimiyya kuma zamani ne ya zo da shi. Inda sun rubuta a cikin ajamin nan, Allah ya gamsu, aka yi maɗan shi ba a samu kuskure ba, to shi da kanshi zai ce ya kamata ku yi. In kuma an samu kuskure, zai ankarar da su su yi gyaran duk da ya dace. To kaga rashin amfani da ajami ba ƙaramin na kasu ya mana, musamman mu a arewa. Akwai abubuwan da ya kamata mu yadda da su domin amfanin mu, kamar abubuwan da suke juya kasuwar hannun jari, Nigerian Stock Exchange, da ita hukumar da take daidaita al'amura, regulatory agency, wato SEC, Security and Exchange Commission. Inda sun rubuta abubuwan da suka shafi kamar bankuna waɗanda ake gaba su da ruwa, non-interest banking, kamar Taj ɗin nan da Lotus Halal da aka kawo mana. Kaga Lotus Halal harka ce ta hada-hadar hannun jari, amma ko kuma a juya akalar dukiyarka don ta samar da wani abu a raba, amma bisa ka'idoji na shari'ar musulunci, cewa babu ruwa, idan aka yi asara kuma za a raba da kai, in kuma aka ci riba za a raba da kai. To da ita wannan hukumar tana so ta samu mutanen da suke da dukiya za su iya sakawa a ciki, za ta yi amfani da ajamin nan ta rubuta. Kamar shi Jaiz Bank da ya yi wani rubutu da ajami, duk da sun yi ƙoƙari sun yi fassara da Hausar boko. Alaramma da yake tsangaya zai karfafi gwiwar ɗaliban shi, tunda shi alaramma, in ka samu alaramma ko gwani, kamar farfesa ne a makarantar tsangaya ko makarantar allo.
Kwarai da gaske.
To irin su gardawa ko alarammomin da suke ƙarƙashin shi, su kuma kamar wasu manyan malamai da suke kula da rukuni na ɗalibai. Kaga akwai cikinsu kuma wanda suke sana'a baya ga karatun. Dukiyar da suka samu za a iya juya ta a sa su a cikin zamani. Ma'aikatar gona yanzu misali, kamar ana magana cewa taki na zamani, akwai inda yake kashe ƙasa saboda chemicals ne.
To sannan kuma su wannan sinadaran kuma akwai wanda ake kira organic fertilizer, wato kwatankwacin takin gargajiya wanda aka inganta shi da tsirrai da wasu abubuwa da ake samu. To duk da an rubuta waɗannan abubuwan, za su taimaka mana wajen kula da muhalli da tattara jibgin juji ko shara da ta mana yawa, abin da suke kira environmental protection, a kare muhalli, ko waste management control, a tarere sharan nan, a tsince abin da yake amfani, a recycling, a sake juya akalar shi amfani. To wannan ina gaya ma shine abin da ya zaburar da mu, domin wanda suke da ilimi na ajami ko suke da ilimi na Alkur'ani suke iya karanta wannan abubuwan. Insha Allahu saƙonni za su isa gare su idan muka rubuta a wannan jarida. Sannan wata matashiyar zama da kace kamar makarantun Islamiyya, gaskiya ne, saboda Larabci ya fi ƙarfi. To amma shi shugabanmu Malam Muhammad Awal Dan Kumbotso, da shi akwai wanda yake kamar managing director na kamfanin. Akwai Ado Ahmad Gidan Dabino, kila kana ganin shi, dan fim ne ma, yana yin Gwamnan Alfawa a Kwana 90. To kamar shine jami'in gudanarwa a kamfanin da muka kafa na shi Tabarau ɗin. Da shi ake haɗuwa a yi mana layout, wato zayyana ta shafuka. Sai suka ba da shawara cewa to muna iya ɗaukar haruffa da ake, saboda bambanci ne na Qur'ani, ƙira'a ta Warshu da Hafsu. Kaga mu muna amfani da Warshu a nan Magaribi, abin da ya taho daga Maroko, irin Morocco, Tunisia da Algeria har zuwa nan ƙasar Hausa. Shi za ga abin mai yana da yamala a ka'ida ta karatun allon ma za ka ji bambanci da ƙira'a in ba yanzu ba da kuma aka samu wani ci gaba, tunda akwai mutane wanda suka karatu a ƙasashen Larabawa nan. To shi ma ana samun wannan ƙira'a. To amma wannan shine ya haifar da bambancin. To amma yanzu mukan yi ɗigo guda biyu akan ƙafin ko ƙafuwau. Saboda haka wanda yake karatun Arabiya, yake karatun Islamiyya ko Larabcin ake, zai iya ƙoƙari ya karanta.
Tunda ƙafun ne.
Maimakon gaureren ɗigo guda ɗaya na ƙaume ruwa a kai. Sannan kuma ita fa tana da ɗigo ɗaya a tsari na rubutun Hafs.
Na Hafs.
To amma a tsari na karatun allo na Magaribi ko Warshu a ƙasa yake. To mukan ƙoƙari mu daidaita yadda kowanne zai iya karanta.
Zai iya.
Idan ka kalli fasalin jaridan, kusan kowa an shigo da shi yadda zai iya karanta. To wannan dai shine ya zaburar da mu, amma muna ƙoƙarin mu ga cewa hukumomi sun hankalta, mutane da sauran masu ruwa da tsaki, ta yadda in Allah ya taimaka mu ma za mu taimaka wajen magance wannan matsala ta yara miliyan 10 ko sama da haka da aka ce ba sa makaranta. Ba kuma don ba su da ilimi ba ne, saboda ba inganta an isar musu da saƙonnin da ake so na ilimi na zamani ba. Saboda ina ganin idan har ka rubuta ma almajiri, da a ce za ka ɗauko chemistry, ka ce kimiyyar sarrafa sinadarai, ka rubuta shi da rubutun ajami, ka gaya mai abubuwan da ake a ɗakin bincike, kamar yadda ake yin sabulu, tunda yanzu gashi mata sun iya yin sabulu da wanda ake wanke mota, car wash da ake cewa a gidaje. To amma haka tsari ne a chemistry da ake kira saponification, hanya da ake sarrafa sinadarai a yi sabulu. To inda za a gaya ma almajiri ga yadda yake, ga sinadaran da zai je ya samu ko a kasuwa ko a inda ake sarrafa wa'annan sinadaran, kamfani na chemicals, watakila zai samu cikin sauƙi fiye da wanda aka je aka koya mai da harshen Ingilishi, saboda shi yana koyan abu ne.
Yana koyon yaren, yana
He is learning two things at a time, two different things. Ya koyi harshe, sannan ya zo koyi fanni na ilimi. Ka gani, wanda idan ya faɗi a harshen nan ma kuma, sannan idan ya je zai koyi wannan fanni na ilimi, tunda ba da harshen da yake ji ba ake yi, nan ma akwai wata matsala. Akwai bambanci na kalmomi na masu mu'amala da harshe da na masu mu'amala da fanni na ƙwarewa na ilimi. Yanzu in ka ce sum a Turanci yadda ake gaya mana ko a Ingilishi, kila you are looking for summary, a baka wani bayani a dunkule. Amma in ka ce sum, In ka ce sum a lissafi, fannin lissafi, mathematics, kana nufin a tara ma abu.
SUM.
Tarawa kenan.
Subtraction.
To a'a, sum addition kenan.
Na addition ɗin can.
To ka gani, to idan fannoni na ilimi suna da kalmomi na mu'amala, ko da ka san su a mu'amala da kake taka ta ɗan adam tsakanin wane da wane, to a kun ka zo fanni na ilimi kuma suna iya sauya ma'ana. Saboda ita kanta, musamman mutanen da suke fassara wani abu ko littafi, za ka samu cewa kalma jujjuyawar ma'anarta, wato tana juyawa ne gwargwadon yadda aka yi amfani da ita. Abinda masana ke cewa shine meaning of a word tend to change based on the context of which it has been used. Tana juya gwargwadon yadda aka yi amfani da ita. Yaka, taho, matso, Kaga duk abu ɗaya ne, amma kuma in ka ɗauki kowace kalma tana iya sauya ma'ana.
Canzawa.
Na'am.
Matso, kana iya cewa mutum ya matsa daga wurin, amma an ka ce matso nan, kana nufin ya zo nan inda kake. To wataƙila idan muka lura da waɗannan abubuwan, kuma shi ajami, alhamdulillahi, yadda masana suke gaya mana, kamar akwai wani malami a Jami'ar Bayero, Dr. Ismaila Sagagi. Ya yi kwanaki na ji ya yi wani shiri a rediyo inda ya ce kamar Hausa mai harshen damo da muke da fari fari fari, kaga abubuwa ne daban. Fari na kamfan ruwa, fari na launi na kaya da kake da su, ko sutura ko wani abu, ko na shafe na gida kamar farar ƙasa. Fari kuma jam'u ne na fara. Ya ce to akwai abin da za a amfani da shi kamar yamala da aluja, inda aka ja in ka ce fari kaga ka ja. To akwai inda za a bambance a ajami, amma a Hausa boko duk faɗin su za ka yi, sai dai haka za ka rubuta su, sai dai furuci ya bambance. To kaga yanzu wannan ya nuna cewa abin yana samun karɓuwa, tunda har a jami'a suna bincike, suna nazari. Kai ko kwanan nan, dan kaɗin tsawaita bayani, na ga matar da ta yi digiri na biyu, masters, akan Arabiya, amma Arabiya ta ƙware ne akan ajami. Na tabbatar da hajiya da muke program ɗin nan da ita za ta daure ta je Kano ta bincika waɗannan abubuwan da ta hira da ita. Mata suna wannan ƙoƙarin. Na san akwai mace, Malama Amina, da ta rubuta littafi kan malaman Fage. Wanda ya san Fage Kano, in kin santa, akwai malamai irin su Malam Umar Sani Fagge. To akwai kakanninsu irin Shehu Malam Haidu. Duk an yi tarihinsu. Malam Haidu a littafin da na karanta ni na gyara littafin da ajami, ko kuma na rubuta shi da ajami. Yanzu an ba wa Malam Muhammad Awal Dan Kumbotso, wanda ke sashen nazarin cibiyar nazarin Alkur'ani da take Jami'ar Bayero ta Kano. Zai duba littafin a gyara, bai fito ba. Wannan karambani ne na yi na gaya muku cewa akwai shi. To wannan shine da kaji abin da ya zaburar da mutum. Ban san ko akwai wata.
Na'am, to alhamdulillah, dan kayi matashiya kuma da kuma shimfiɗa da dai zakulo wasu ababe domin ƙara wato fito da abin da muke magana a kai. Musamman yanzu shi wannan jarida ta Tabarau, kasancewar da ajami ake, akwai wasu ƙalubale da yake tattare da shi wannan rubutun ajami ɗin nan, ko kuma dai karɓuwar ma jaridan wajen al'umma?
To alhamdulillah, ƙalubale ba ka rasa shi a rayuwa. Ita kanta rayuwa tattare take da ƙalubale. Idan ba ƙalubale, kwakwalwarka ma ba za ta yi aiki ba. Da za ka je gida ka ce, "Hajiya, ba ni 5,000," idan mahaifiyarka ce ta ɗauko 5,000 nan ta baka, to kwakwalwarka ba za ta yi aiki. Amma idan gaskiya kake, za ka yi tunanin ka gaya mata an ce a sayi wani abu a makaranta, ko za ka yi tafiya zuwa wani gari, to kaga kwakwalwarka ta yi aiki. In ma ƙarya za ka shirya mata, kwakwalwarka ta yi aiki, duk da ba daidai ba ne. To babban ƙalubalenmu shine hukumomi, amma hakika mutanen gari suna ƙoƙari dan da kuma mutane suke cibiyoyin ilimi. Akwai wani malami, ba zan iya tuna cikakken sunan shi ba, amma Dr. Mustapha, da ake yajin aikin nan na malaman ASUU, an aiko mai daga Jami'ar Boston, ina tunanin ƙasar Amurka kenan, USA, cewa ya zo ya samu wannan tabarau din. Wannan abu ya matuƙar bani mamaki. Ya zo ya samu Ustaz Muhammad Awal Dan Kumbotso. To shi da ya same shi, Allah ya sa muna tare a masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Ahmadu Bello, kamar Juma'a 2 da ta wuce, a Bayero University ta Kano. Yana ya ba shi 3,000, ya ce ya zai a samu mai. Sai ya ɗauko kuɗin nan ya bani. Sai na ce na menene? Sai ya ce ai malam ne ya ce a samu mai, shi tsofaffi ma yake so waɗanda aka ɗabbaƙa suka wuce, aka yaɗa su kuma a duniya. Zai kai ma idan a Amurka ana bincike kan waɗannan abubuwan. Sannan abu na biyu da zan gaya ma, na ga wani mutum, shi ma ba riƙe sunan shi ba, amma zan koma in bincike, a ƙasar Holland ya je bincike a kan ajami, ya yi digirin shi na biyu, shi ma yana nan Jami'ar Bayero. Me yasa ba su yi a Kano ba? Me yasa ba su yi a Zaria ba? Wannan ya kamata ka bincika cewa yanzu an fara sha'awar bincike a kai, akwai kuma abin da ya zaburar da mutane. To sannan kamar shekarun baya, a lokacin da na zauna a ɗakin labarai na newsroom na jaridar Daily Trust, na taɓa ganin wata ƙungiya wadda ba ta gwamnati ba, wato NGO, sun yi rubutu kan harkokin kula da lafiya, abin da ya shafi lafiyar mata masu juna biyu da yara 'yan ƙasa da shekara 5, da abin da ya shafi rigakafi. Sun yi shi a cikin ajami. Kai kada ma in ɓoye maka, ni ɗin an saka ni a ciki, na haɗa su da wani malamin Tasir Umar, wanda yanzu yana da digiri na uku a fannin Larabci, sannan ko malami ne na soro. Na haɗa su da shi ya gyara wannan littafi, aka ba wani ya buga wani yanki nashi.
Ni ma na buga a kwamfuta ta, saboda ni ma ina da masarrafar kwamfuta da take amfani da Larabci. To kuma alhamdulillah, haɗuwanmu da shi wannan Malam Muhammad Awal Aliyu Dan Kumbotso, mun samu wani abu da yake a cikin kwamfuta, wato kamar font wanda zai baka fasali na rubutu. Ana ce mai sakal mujalla. A yadda ma aka ce mana an yi ma mabiya addinin Kirista ne domin su rubuta littafin Bible cikin ajami. Kuma a binciken da yake ya nuna min littafin, Allah ne bai kaddara zan so maka da shi ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, komai ana iya rubutawa a ciki in an zauna da masana su ce ga yanda yake. Saboda kaga shi wannan malami ya nuna mana kuma mun iya har yadda ake rubuta irin hukumomi ɗin nan, yadda za ka yi furuci ka faɗi yadda ake faɗin, kamar a ce hukumar NDLEA. To maimakon ya ce hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi, sai ya rubuta ta da yadda ake faɗinta a harshen Ingilishi, yadda ake haɗa cukurkuɗa harufan, abinda suke ce ma a Larabci ramuz, ko kuma curin haruffa da za su ba da wata ma'ana in an ɗauki kowane ɗayansu, kamar kwatankwacin abin da ake kira acronym a turancin Ingilishi. To ya cura ta ya rubuta NDLEA. Zan iya baka misali, kamar an ka ɗauki wannan labari ne aka yi da shugaban hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi, Brigadier General Buba Marwa. Ka gan shi nan, aka ce ya lashe takobin kawo ƙarshen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To a ciki za ka ga hukumar NDLEA ce da harufan ajami, harufan da ka sani su ya ɗauka ya rubuta wannan. To kaga kenan wannan ya nuna ma za a iya koya ma almajiri Ingilishin da kake buƙata, za a iya koya mai kimiyya da kake buƙata. Idan haruffan nan ba mu da su a Hausa, ko kuma kalmomin ba mu da su a Hausa da nike ji kake ji, ina ga za a iya rubuta su a haka, sai a ƙoƙari a bashi haske na ma'anar abin da ake so a faɗa. Wataƙila shi ma in ya zurfafa tunani zai iya kawo wani ƙari daga basirar da Allah ya bashi.
Na'am. Baya ga shi wannan jarida ta Tabarau ɗin nan, a iya cewa akwai wasu wallafe-wallafe kuma da kuke duk da ajamin?
Eh, gaskiya akwai. Kamar na baka labarin wannan littattafai da ita wannan mata ta rubuta, ni aka bani juya shi da ajami saboda muhimmancin shi. Yana wurin malam, ba a fito da shi ba. Amma sun fito da Hausan, shi yasa ne ma karambani. Shi kuma Malam Muhammad Aliyu Dan Kumbotso, gashi ya rubuta littafi ne na kimiyya. Sai da ya tuntuɓi likitoci. Sanda zai rubuta wannan littafi, gashi littafin sunan shi Gagarabadan Fayyace Halittar Bil'adama daga Alkur'ani da Sunna. Ya ɗauko abubuwa har ta kimiyya ta ƙwayoyin halitta, abinda ake kira genetic science. Da su ƙwayoyin halitta, genes ɗin, da wanda ake samu chromosomes. Zaka ana faɗin harufan ya da X wadda bamu da ita. X and Y. An ce ko namiji ne yake da Y ɗin, mace tana da X. To waɗannan abubuwan duk ya yi bayaninsu a cikin wannan littafin na ajami. Sannan kuma ya yi tafsirin Alkur'ani, amma iyakar shi bai kai Baƙara ba, ya yi izu 20. Dan ma ya samu karɓuwa ya yi amfani da ajami, ya yi amfani da Hausa boko. Kai in taƙaice maka, an samu malamin da aka Katsina yanzu haka ya yi tafsirin Alkur'ani daga Baƙara har Nasi da ajami. Ya kama shi wannan Malam Muhammad Aliyu Dan Kumbotso. Ina kafa ma hujja ne, ina naina ta ma sunan shi, ko da wata rana Allah zai kai ku Kano ko jami'a. In Allah ya sa an daidaita an fita daga wannan ibtila'i na yajin aikin nan da ya kassara mana ilimi a ƙasanmu, wataƙila za ka samu lokaci ka je ka tattauna da shi.
Insha Allah.
Yana ƙoƙari yanzu zai mai ya gyara, kamar abin da ku kira editor.
Zai tace.
Eh, ya zai tace. Kuma saboda mahimmancin aikin, kaga ai muna da fasara Alkur'ani daga Baƙara har Nasi na tarjamar ma'anon Alkur'ani na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akwai na Muhammad Bello. Na Muhyiddin da Muhammad Bello. Akwai na Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Duka sun yi daga Baƙara har Nasi. Sannan akwai wani Malam Aliyu Ibrahim Sani Mainagge. Ya yi shi zai tafsiri ne ya fassara na Qurɗabi. Ibn Kasir.
Ibn Kasir.
Eh, shi ma ya izo 20, kuma ina jin an ci gaba da wannan aikin har ya ƙaddamar da shi.
Na'am. To masha Allah.
Kuma ga masu kallo mu dan numfasa.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu take kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Yanzu lokaci ne wanda zamu je hutun rabin lokaci, idan muka da zamu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Hausawa Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka wato faro shirin tun daga farko da labarai da kuma nishaɗi tare da kuma tarihi da kuma tarbiyya, inda ya kawo ga tattaunawa ta ƙarshe tare da wato babban bako Malam Abdulrahman Dodo, wanda yake wato mai shine shugaban tace labarai na jaridar ta wato Tabarau da ake wallafa ta a jihar Kano. To a cikin tattaunawar da kun ji yadda ta kasance. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To Malam Abdulrahman, barka da dawowa.
Barka dai.
To alhamdulillah, kafin mu tafi mun tambaya ne dangane da ƙalubale da kuma zuwa yanzu wani nasara za a iya cewa ita wannan wato manhaja din da aka wato da kuka ma'ana kuka yi tajdidin ta, tunda dama akwai ta. Yawwa, to tunda aka yi ta zuwa yanzu wani nasara za a iya cewa aka samu?
To gaskiya babban nasarar da muka samu, ina ganin alhamdulillahi ta samu shiga cibiyoyi na ilimi. Tunda kamar yadda na gaya ma kafin a tafi hutun rabin lokaci cewa an aiko daga jami'a ta Amurka.
Ta Boston.
Eh, ana neman wannan jarida.
Kuma da kuma ƙasar Poland.
Da kuma ƙasar Poland. A wannan wani ne ya je bincike. Eh, sannan shi ɗaya daga cikin wanda muke aiki da shi, tunda yana tare da Jami'ar Bayero, ya ɗauka ya ba shi wannan wanda ya je ƙasar Poland. To kaga wannan wata nasara ce cewa abu ya shiga fage na ilimi. Kuma kamar yadda na gaya ma, ba wani ƙalubale da ya wuce su hukumomi da ba su fahimci cewa saƙonsu zai isa ta wannan kafar ba. Idan suka rubuta ga doka ta ƙasa wadda ya kamata a bi a cikin ajami, alaramma zai ɗauka ya fi kusa da Alkur'anin da yake karanta, yake rubuta, tunda shi marubucin na Alkur'ani, kuma harfan Alkur'anin nan ne aka aro ake amfani da su. Kaga in ya faɗi wannan doka kuma ya karanta ma ɗalibai ko kuma ya ba su suka karanta, hukuma za ta samu karɓuwa, za ta samu biyayya, ko bai zama 100% ba, in aka samu 80%, kaga an ci nasara. Wani abu da zai zama idan siyasa ce za su iya amfani da wannan da a hana banga, tunda mafi yawancin 'yan siyasa wanda suke da son rai kaga ba za su tafi da 'ya'yansu ba. Sai a faɗi illar da take ciki, kaga za su yi siyasa mai tsafta, kaga an gyara siyasa. In aka yi magana da juya akala ta tattalin arziki, kamar yadda na gaya ma, abubuwa na zamani kamar su kasuwa hannun jarin nan, su hada-hada bankuna da inshora, tunda ko ta musulunci kake so kai akwai takaful wanda Jaiz sun bullo da ita, kuma akwai saura ma wanda suka bullo da ita.
Kwarai da gaske. Wannan ita ilimi na ajami, ya zaka kwatanta ta da wato ilimin wato da yake da wajen malaman zaure da sauran littattafai da kuma dangantakanta da sauran ilmumuka?
To alhamdulillahi, tunda ka ce malaman zaure da kuma ilimuka, ni abin da nake gaya ma yanzu ƙoƙarin da ake na daidaita shi da zamani, ga kuma na gaya ma ci gaba da aka samu na wato jami'o'i ko kuma cibiyoyi na ilimi sun samu karɓuwa. A maganar malaman soro, tun zamani kusan shekara 70 an kawo min wani littafi, shi ma ba a fito da shi ba, amma saboda fa'idar abin yadda ka tambaye ni bai kamata a ɓoye ba. An ce marigayi Ahmad Ɗantata, ina tunanin ɗan uwa ne ga Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, shi ya ɗauki nauyi yasa aka tattara fiqhul maliki, irin littafai da muke karanta daga qawaidi, ahalari, Ishmawi, risala zuwa Izziya, Izziya zuwa risala. Aka tsamo waɗansu abubuwa, manyan malamai suka fassara, aka sa wani shi ma ya rasu, mai skeli ake ce mai. Akwai ɗan shi, wani ɗan jarida, Alhaji Mustapha Mai Skeli. To suka rubuta littafin, Ya aka yi wani ya gano shi littafin, aka kai shi wurin shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil. To su wannan Malam Muhammad Awal Aliyu Dan Kumbotso, su suka je wurin shi da shi Ado Ahmad Gidan Dabino, suka samo wannan littafi. Ni ɗan nan suka saka ni a ciki, ni na buga shi da hannuna a kwamfuta, na yi typing ɗin shi. Shi ma ɗin da ina jin sun ba malam ɗin ya je duba, saboda yanzu in ka ɗauki Professor Bello Salim, Bello Sa'id, ba na tunanin na san wani dattijo ko matashi da iya a fage na ilimi na zamani, ba za a rasa ba, amma wanda ya bayyana a zahiri, domin na yi aiki da shi. Akwai wani Dr. Bukar Usman, kila ka san shi, marubuci na adabi. Ya taɓa bayarwa ya sa a rubuta mai littafi na tatsuniya da ya tunda shine shugaban ƙungiyar masu nazarin tatsuniyoyi ta Najeriya gaba ɗaya. To da ya ba da wannan aiki, aka ba wannan shehun malami ya yi, ni ma na sa aka saka ni a ciki, shi ma ni na buga wannan littafin. To a lokacin ban haɗu da shi Malam Awwal ba. Yau wani abu da ban gaya ma ba, akwai haruffa wanda Larabawa ba su da shi, kari ne na bakinmu, kamar tsa. Harafin tsa'un ne ake mai ɗigo guda uku. To amma shi Malam Muhammad Awal ban sanya aka yi ba, ya samo nashi, ya ce da sai da ya kirkira ya sa ake mai yana gutsurowa, ya sa wato wani abu da suke ce ma cut and paste a kwamfuta.
Na'am, cut and paste.
To daga baya aka samu wannan sakal mujalla wadda aka yi dan masu missionaries, masu yada addinin Kirista, suna so su buga littafin suna, kuma sun ma buga. Allah ne bai kaddara na kama shi ba, amma duk sanda kake so wani abu ya haɗa mu da kai, ko kai kaje Kano dan bincike kan wannan, insha Allah zan nuna ma littafi. Kuma ce malam.
To Amma kamar ita wannan jaridar ana sakinta ne kullum kamar yadda sauran jaridu suke fitowa, ko akwai ranakun fitowarta?
Tana fitowa ne a kamar bayan kowane wata, amma muna da shafi na sadarwa kamar website ɗinmu. Insha Allah na baki wannan website ɗin, kika bincika za ki ga hotunan ta.
Na'am, kaman wani menene website din, saboda masu kallo watakila su ma yanzu ka gama wasu sun fara bibiyanta.
Sun bibiya. To website ɗin nata dai shine a www.tabaro.com.
Na'am, shine website ɗin ku.
Za ka shiga kuma insha Allah za ka ga abubuwan da muka yi ma, irin wa'inda suka makaloli da aka rubuta da kuma abubuwan da suka wuce.
Na'am, masha Allah.
Duk suna nan a ciki.
To yanzu akwai yiwuwar nan gaba irin waɗannan sauran darussa ɗinan da ake yin su a makarantu, kamar misali physics, chemistry, biology, maths, English, computer, duka waɗannan ilmuka ɗin, kuna da wani buri a gaba ko kuma wani shiri na musamman domin ganin cewar kun kusanto da wannan ilimi zuwa wajen waɗanda suke ma'abota ajami ne, domin ganin cewa sun gane abubuwan da kyau yadda ya kamata?
To alhamdulillah. To ai wannan yanzu nake gaya ma, ai mutanenmu sun fara farkawa. Tunda yanzu akwai, duk da yake wani abu ne nasu dai, a Jami'ar Bayero akwai Professor Kashimbila, ya fassara littafi na lissafi kwatankwacin a ce New General Mathematics da ake amfani da shi a makarantun sakandare. To sannan na san wani wanda ni ɗin nan ma ina cikin kwamitin da za su kaddamar da shi. Ko jiya ma an yi taro, amma kasancewa ina nan ban je ba. Ibrahim Makeri ake ce. Ya fassara littattafai biyu na lissafi. An ba masana ilimi a jami'o'i sun duba, sannan kuma an kawo mana, muna cikin mutanen da aka zaɓa aka ce su. To idan sun yi wannan, ai sun rage mana aiki. Wannan juya shi kawai zamu yi daga abin nan ɗin. In aka samu wanda ya fassara kimiyyar sarrafa sinadarai, chemistry da Hausa, kaga shi ma ya rage mana aiki. Juya za mu yi, tun da wannan Hausa ce, iyaka dai ka ce mun ɗauki haruffa na Larabci. Tun daga malam ya yi ƙoƙari wani abu har likitoci ya samu su ce a gyara kaza, ya je ya gyara. Kwatankwacin yadda ka san digiri yake a wajensu. To kaga in aka samu wanda suka yi wani, ai sun rage mana aiki.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu akwai cibiyoyi wanda na sani ƙasashen waje, kamar akwai nan kila ka san BAN, Breakthrough Action Nigeria. Suna yin a kula da bincike kan harkokin lafiya, abin da ya shafi lafiyar mata masu juna biyu da yara 'yan ƙasar shekara 5, da zazzaɓin cizon sauro, malaria, duka dai abin da ya shafi cututtuka da cututtuka masu yaɗuwa.
Masha Allah.
Yanzu to amma kuma abin mamaki, kamar mun hukumar ta NCDC, hukumar da take yaƙi don shawo ko daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya, musamman ma da aka yi abin corona ɗin nan, COVID-19, ya kamata ce duk ta rubuta waɗannan abubuwan, ba kawai ta zo ta fara koran mutane ba, a hana su karatu. Allah baya azabtar da mutane sai ya aiko manzo da saƙo ya ce ku yi kaza, ku bar kaza. Wasu ma na ganin addini kamar amri ne da nahayi. Yi kaza, Allah ya umarci umarni a yi, an hana kaza. Shi yasa ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula.
To su ma ya kamata a ce mai koyi da wannan, tunda umarni na Allah. Kada yau Baba Buhari ya ce kakkace ya ce ya hana hawa babur, tunda ni ina da babur. Sai ya aiko da ya faɗi ga dalilai wanda za mu iya karɓa. Amma in dalilai ne na tsaro wanda ya kamata su ɓoye, duk da ba sa ɓoyewa, ya kamata a ce ya faɗi abin da daidai da hankali wanda zai ƙi mai biyayya. To amma yanzu kaga ana azabtar da mutane ne, ba aiko musu da sako ba. Allah ko da muka yadda shi halicce mu, sai da ya aiko manzo. So ina ganin kila na ba da wata amsa.
Eh, na'am. To ma iya cewa wani gudumawa ya kamata a ce gwamnatocin jihohi da na su ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya su ringa yi da wasu wato manyan jami'o'i domin ganin cewar sau da dama za ka samu irin wannan wasu 'yan Najeriya sun fito da wani abu da aka jima da mantawa da shi domin a ƙara ɗabbaka shi, amma sau da dama sai ga mutane su suke yin faɗi tashi da kansu, suke yin kansu, ƙarshen ta har su zo su gaji, su ma abin ya zo ya ƙara durƙushewa. Kuma wani kira kake? Na'am.
To alhamdulillah, ba tallafi ba zan gaya ma wai tallafi kamar na kuɗi ba, saboda ai mu 'yan Najeriya muna da wata ta'ada, duk wanda ka ba ko shugabanci ne sai ya ce ma kuɗi ne bai isa, shi yasa ba a aiwatar da ba. To inda za mu yi haɗaka ko haɗa ƙarfi, a ce a samu cibiyoyi na ilimi da masana a fannoni wanda suke aiki ko da ba a cibiyoyin suke ba, da ita hukuma da abin ya shafa. Ilimi dai shine tushe, kamar yadda ka ce da za a fassara wasu fannoni na ilimi a sa. Idan aka samu suka ware sassa nasu, kamar yadda na ce ma hukumar ilimin bai ɗaya, ya zama tunda akwai ilimi na almajirai da aka tun zamanin Jonathan an bullo da su, kuma Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana gwamna a Kano shi ma yi wannan ƙoƙarin. To ya kamata a ce duk jihohin Arewa sun ɗauki wannan, suna da sashi da suke kula, su kula da malaman da za su yi, su ɗauki mutum aiki ne wanda ya jami'a kuma yana da an share mai fage, yana da background na ilimin boko, kuma yana da shi ya yi karatu na allo. To idan aka haɗa kai da shi wannan mutum, zai iya yi ma al'umma aikin da ya dace, ya zama da duk saƙon da hukuma take da shi ya isa kuma an fahimta. Saboda zan iya tabbatar ma akwai malami da aka samu a jihar Kano, ya ma rubuta yadda ake koyar da Turanci, Ingilishi, ana ce mai Hadarin Kwami. In kuka zauna da shi ya dinga buga tilawa ta Alkur'ani, za ka yi mamaki.
Masha Allah.
To ya rubuta yadda ake koyar da, ya ce koyar da Ingilishi a tsangayu.
Na'am, to daga ƙarshe gashi lokaci muna da 'yan sakanni guda ɗaya, a cikin sakanni guda 30, menene saƙon ga al'ummar Najeriya?
To alhamdulillah, al'ummar Najeriya su yadda da cewa wannan abu ba wai addini ba ne ake so a yada ko wani saƙo ne na bai ɗaya. Duk hukuma da take aiki a tarayyar Najeriya, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, ta riƙa rubuta abubuwanta, saƙonnin da take so isar ga al'umma a cikin harshen ajami. Sannan su kuma mutane wanda suke karatun na addini su ba abin muhimmanci, ko a islamiyya ne, duk da alhamdulillah akwai littafan da aka rubuta na wannan. To a farfado da su, hukuma ta ba da gudunmawa, sauran masu ruwa da tsaki, ta haka za mu magance matsalar yara da aka ce wai yara miliyan 10 ko sama da haka ba sa zuwa makaranta.
To wannan haka yake.
To Allah ya kawo mana ɗauki.
To amin, muna godiya Malam Abdulrahman Dodo da wannan gudumawa.
Gode. Allah.
Muna fatan Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara ilimi mai amfani domin a cigaba da faɗakar da al'umma. To Fatima, gare ki.
Fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da mu tare da shi Malam Abdulrahman Dodo, wanda yake shine wato editan jaridar ta wato Tabarau, wato shugaban masu tace labarai na jaridar Tabarau da ake wallafa ta a duk wata a can jihar Kano. Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya domin ganin mu da wani sabon shirin. A yanzu kan nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Masha Allah.